Barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa a cikin shirin Tasirin Alƙur'ani, shirin da muke gaito muku manyan-manyan malamai domin tattaunawa cikin littafin Allah Subhanahu wa Ta'ala, domin tsayawa kan ayoyi da suke musu tasiri, ayoyi da sukan tsaya su yi tuntuntuni, su ƙara samun kusanci zuwa ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, ayoyin da idan aka karanta ko suka karanta sukan tsaya akan waɗannan ayoyin domin sanin saƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala. A cikin wannan shirin ma tare da Sheikh Muhammad Khamis Abu Haitham daga tarayyar Najeriya. Sheikh, muna maka maraba a cikin shirin Tasirin Alƙur'ani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh, kamar da ka ji shimfiɗa bayani akan makasudin wannan shiri. Makasudin wannan shiri, muna so mu kusantar da kanmu da masu kallo zuwa ga littafin Allah Subhanahu wa Ta'ala domin tadabburinsa, domin abin da ya sa Allah ya saukar da shi kenan, ba don yi mujarradin karatu ba. Sheikh, in aka yi magana akan tadabburi, me za mu ce akan tadabbur?
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. Dakta, tare da daukacin waɗanda suke kallon mu wannan tasha mai farin jini mai albarka ta Africa TV 3. Ina mana sallama ta addinin Musulunci a karo na biyu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
A shakka babu, magana akan Alƙur'ani da tadabburin Alƙur'ani ba ƙaramin al'amari ba ne ƙwarai da gaske. Duba da cewa magana ce ake ta littafin da ya fi kowane littafi girman sha'ani da daraja da fifiko. Balma wannan littafi yana daga cikin keɓantattun abubuwan da aka keɓance al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallama da su. Gabanin Alƙur'ani akwai littattafa, akwai Attaura, akwai Zabura, akwai Injila, akwai suhuf da aka saukarwa da manzanni. Amma duk Ƙur'ani ya zama wa muhaiminan, ma'ana mai sanya ido, mai shafe hukuncin abin da suka zo, mai daidaita shari'arsu da suka gabata. Wannan ba don kuma ba domin tagomashi ga wannan al'umma ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya saukar da shi shine Allah Maɗaukakin Sarki. Kuma shi wannan littafi zance ne na Allah Maɗaukakin Sarki. Ya aiko mala'ika Jibril ya saukar wa Annabi sallallahu alaihi wasallam domin manufa. Wannan babban manufa ta Alƙur'ani mai girma ta dunƙula ne cikin abin na alhidaya, shiryar da al'umma zuwa ga abin da yake na daidai. Wannan kuma shiryarwa ba za ta yi ba dole sai mun san makasudin waɗancan ayoyin cikin Alƙur'ani na tadabburi. Ta farko dai Allah yana cewa kitabun anzalnahu ilayka mubarakun. Limadha ya rab? Liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab. Waccan kuma take cewa afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha. A wata aya ce afala yatadabbaruna alquran walau kana min indi ghairillah lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Dukkan waɗannan ayoyi, Dakta, suna nuna mana akan cewa ta farko kitabun anzalnahu ilaika, littafi ne na Alƙur'ani da muka saukar da shi gare ka manzo sallallahu alaihi wasallam, liyadabbaru ayatihi, domin ai tadabburin ayoyin Alƙur'ani mai girma. Waɗancan ayoyin su ma suna bayani ne akan cewa ai tadabburi na ayoyin Alƙur'ani. Ɗaya daga cikinsu take cewa walau kana min indi ghairillah, da a ce Alƙur'ani daga wani Allah yake, lawajadu fihi ikhtilafan kathira, lalle da sun samu saɓani mai tarin gaske da zai nuna cewa wannan ba littafi ba ne da ya kamata ya zamo na shiriya idan an yi tadabburi. Wato idan aka ce tadabburin Alƙur'ani, at-tadabbur bi ma'ana tafahum wa tafaqquh wa ta'aqqul, ma'ana ƙoƙarin fahimta, ƙoƙarin sani menene waɗannan ayoyin Alƙur'ani suke nufi. Mutum ba zai gamsu ko ba zai ji daɗi ya samu narko na ayoyin Alƙur'ani ba matuƙar bai sa ɗanɗanon lazza da yadda zai fahimci saƙon lafuzan Alƙur'ani mai girma ba. Idan ya zama mujarradin ƙira'a ne kawai, to lalle an yi bashi da yawa gaske. Babban abin da zai ƙara daɗaɗa masa Alƙur'ani ɗin shine ƙoƙarin fahimtar menene waɗannan ayoyin suke ɗauke da shi. Ƙoƙarin sanin tadabburin Alƙur'ani ba haka kawai ba ne. Akwai wasu hanyoyi da ake bi, wataƙila idan lokaci ya bayu za mu san waɗannan hanyoyin da za su taimaka wa bawa domin ya samu yadda zai dinga tadabburi na ayoyin Alƙur'ani. Yayin da ka samu tadabburin Alƙur'ani, lalle a lokacin ne za ka san idan Allah ya baka Alƙur'ani ya gadar maka da shi a ƙirjinka, to aiki ya kama ka. Ba haka kawai Allah Maɗaukakin Sarki ya gadar maka da shi ba. Thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina min ibadina faminhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum sabiqun bil khairati bi idnillah dhalika huwa al-fadlul kabir jannatu adnin, izuwa ƙarshen waɗannan ayoyin da za mu dawo gare su. Wannan zaɓi da Allah ya gadar maka da Alƙur'ani a ƙirjinka, lalle Allah yana so Ka zamo ɗaya daga cikin waɗanda za su zamo wato makaran Alƙur'ani mai girma, domin a dinga isar da shiriya ga wanda Ƙur'ani bai je musu ba. Shi yasa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala cikin Muqaddimat Usuli Tafsir yake cewa shi kuma tadabburil kalami biduni fahmihi wa ta'aqqulihi la yumkin. Ma'ana tadabburin zance, ƙoƙarin tintintini da sanin me ake so a ce ba tare da ka fahimci harshensa ba, ba tare da ka san saƙonsa ba, ai abu ne ba zai yiwu ba. Wannan ta sa muka ce akwai hanyoyin da ake bi domin a samu tadabburin ayoyin Alƙur'ani, wanda da izinin Allah mahaddatan Alƙur'ani da makarantansa idan muka yi ba da haske a kai zai taimaka. Ba daga an yi sauka watakila wani tabiye ne, to shikenan sai ya ce ya rabu da Alƙur'ani. To ko da ta hadda kai, ko da ruwayar ɗin kai, akwai babban aiki ƙwarai da gaske ja a gabanka wanda zai bayi zuwa ga tadabburin Alƙur'ani mai girma.
Na'am Sheikh, waɗansu matakai musulmi zai bi domin ya samu wannan kusanci, ko kuma ya san hanyoyi, ya san matakai da ya kamata bi daga wannan sai wannan domin ya samu ainihin wannan tadabburi?
Abu na farko, idan kaga Allah Maɗaukakin Sarki ya sa kana ɗaya daga cikin waɗanda za su samu Alƙur'ani suke karanta shi, ko Allah ya gadar maka da shi ya baka haddasa, to lalle ka sani ɗan bani wannan ka taka wata, ko in ce wani matakin da Allah yake so ya jawo ka wajensa domin ya fifita ka a ranar gobe kiyama. Mataki na farko, ko in ce gabanin mu ce mataki na farko ko na biyu, kana da matakai guda 15 gabanin ka samu cikakken tadabburin Alƙur'ani mai girma. Idan ɗaya ya samu naƙasu a cikin waɗannan, to wanda ya fika zai fika tadabburi. Ma'ana wasu ilimummuka ne waɗanda dukkanin wanda ya daɗe ka a kansu, to wa fi dhalika falyatanafasul mutanafisun. A ma'ana anan ake munafasa. Idan na samu wannan, to na yi ƙoƙari na daɗa da wancan. Waɗannan guda 15, Al'allama Alhafizu Suyuti rahimahullahu ta'ala.
Wanda yake da biyar ga wanda yake da takwas ya fi
a taba'an wanda yake da biyu ya fi mai ɗaya. Yo ai ko mata ce, dakta.
Ashhadu an la ilaha illallah.
Lalle kuwa mai ɗaya a mai biyu ai ba sa'an mai ɗaya bane. Mai uku ai ba sa'an mai biyu bane. Mai huɗu kuma ai kaga babban sarki kenan. Duk da dai dakta ban san a wani gida ake ba. Mu dai muna da girman daraja a nan. To haka abin yake. Ma'ana duk wanda yake da mai biyar ya fi mai huɗu, mai huɗu ya fi mai uku, ma'ana wanda ya daɗu da waɗannan ilimin muka ɗin, shakka babu zai fahimtarsa da zauƙinsa da jin daɗinsa ga Alƙur'ani ba za ka haɗa shi da wanda watakila ba shi da ko ɗaya ba ma. Abu na farko daga cikin waɗannan, dole ne mai son fahimtar tadabburin Alƙur'ani ya san ilmin lugha. Ma'ana menene wannan lugha, wada'in lugha da aka sanya. Idan an ce lugha, suna ɗaukan a ce nahawu da sarfu da ishtiqaqan. Ita kanta kalmar yaya Larabawa suka sanya ta ake amfani da ita, kamar lafazin alqur'u ko alqar'u, kaga mawdu'un fil lugha akan alhait wa tuhur. To yayin da kake so kai tadabburin Alqur'ani, sai ka san menene asalin wannan kalma. Sannan abu na biyu da zai sa ka san tadabburin Alƙur'ani da kyau shine ilmul ishtiqaq, ilimin asalin tsago kalma daga ina take. Sannan na uku akwai ilmun nahau. Dole ne ka san nahau domin ka san yadda za ka fuskanci Alƙur'ani kai tadabburinsa. Ilimi na huɗu shine ilmu sarf. Dole ne ku haɗa ƙawance ƙwarai da sarfu ko da baka so, amma in dai za ka yi tadabburin Ƙur'ani, akwai ayoyin da silar fahimtar su tana komawa ne ko suna komawa zuwa sarfu. Ilimi na ainihin wato na biyar shine al'ulumul balaga thalatha. Muka ce ilmul balaga suna da fannoni guda uku. To ilimi na biyar shine ilmul ma'ani, ilimi na shida ilmul badi', ilimi na bakwai ilmul bayan. To waɗannan ilmuka na balaga guda uku su ne suka bayu, kaga muna da huɗu a can, nan ko muna da uku, sun zama guda nawa? Guda bakwai kenan. Musamman a wancan al'ulumul balaga thalasa, ilmul badi', ma'ana al-muhassinatul badi'iyya al-jamaliyatul lafziyya, waɗanda za su daɗaɗa maka su ƙawata maka lafazi, nan an ce kaza, can ba a ce kaza ba. Wallahi duk lafazin da kaga an faɗe shi a can ba a maimaita shi a can ba, wallahi da hikima da dalili da balaga da hikima da abin da Allah yake nufi a can da can. Idan lokaci ya bamu za mu ɗan faɗi ɗaiɗaiku a ciki saboda kusanto da ma'anonin. Ilimi na takwas da zai taimaka wajen tadabburin Alƙur'ani mai girma shine ilmul qira'at. Ilmul qira'at, Alƙur'ani ya sauka da ƙira'o'i da yawa Yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta da su. In za mu hasarin su, sai mu ce alqira'atul ashar almutawatira. In kana son ka koshi ko ka fahimci tadabburin Qur'ani, to ka san waɗannan qira'o'in da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da su. Ilimi na takwas kenan. Na tara shine ilmul hadith. Ka san hadisi yadda yake fassara aya, domin akwai wasu ayoyin duk yadda ka so ka fahimce su kai tadabburin su ba zai yi ba, sai ka koma zuwa ga sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba kamar yadda wasu ke tunanin Qur'ani zalla ba. Bari ma dai wannan bijirewa Qur'ani ne. Wannan ilimi na tara kenan. Ilimi na 10, ilmu asbabin nuzul. Dole ne wanda yake son fahimta Alqur'ani da girma da kyau, to sai ya komawa ga sabubban saukar ayoyin Alkur'ani. Sabubba ɗin kala-kala ne, wanda dukkanin ɗaya daga cikin waɗannan da nake lissafowa babuka ne masu girman gaske a babinsu. Ya kamata ɗalibai mu zage dantse domin mu koma mu san yadda za mu fuskanci tadabburin Alkur'ani. Ilimi na 11 shine ilmun nasikh wal mansukh. Wataƙila kana ta ƙoƙarin tadabburin waccan ayar da waccan ayar, amma a zahiri sai ka ga akwai kamar karo. To karan daga gare ka yake. Wataƙila ɗayan an shafa hukuncinta ne duk daga karatunta a ciki.
Lafazin ne kawai ke.
An shafa hukuncinta amma lafazinta gashi nan. To kaga baka buƙatar ka wahalar da ƙwaƙwalwarka yayin da ka san ashe wannan a da aka, yanzu kuma ga sabon hukunci. Qur'ani akwai daɗi, musamman in ka san menene annasikh wal mansukh, duk da cewa ba dukkanin yadda muke ɗaukar nasikh wal mansukh a yau daga an ce waccan aya nasikha ce, waccan mansukha ba ne. Su salaf idan suka ce wannan aya nasikha ce, wannan mansukha ce, akwai wani mustalah da suke nufi. Wata aya ta iya zamowa mujmala ce, wata mubayyina, wata abin nan, ire-iren wannan babin sukan itlaqin nasku, amma ba suna nikin haƙiƙanin nasku na wato raf'u khitabin shar'i bi khitabin shar'iyyin akhar da yadda malaman usulu suke masa ba. To wannan shi ma wani babi ne. Ilimi ina jin na 11 kenan na faɗa ko na 12?
Na'am.
Na'am. Sannan na 12, ilmul qisas. In dai muna son mu fahimci tadabburin Qur'ani da kyau, to sai mun koma ƙissosi tabbatattu da suka zo na Alƙur'ani. Akwai ƙisas, na'am, a Alƙur'ani ya labarta mana domin mu samu wato iza, mu samu wa'azi, mu samu abin da za mu ɗauka na ya zama ta zama mana wuƙar gindi domin kada mu faɗa abin da na baya suka faɗa. Ilimi na gaba da zai taimaka wajen sanin abin da ya shafi a tadabburin Alƙur'ani shine ilmu usuluddin ko kuma ilmul aqida. Ka san menene aqidar da Qur'ani ya zo da ita. Wannan shi ma dole ne idan kana ƙoƙarin fahimtar tadabburi na Alƙur'ani mai girma. Sai ilimi na sha nawa kenan? Na 14. Akwai ilimi na, to sai dai na ƙarshe, ilmul mauhiba. Ina ga na manta na abin nan, ilmul mauhiba. Ma'ana ita kuma idan ka haɗa gabaki ɗaya waɗannan guda 14ɗin, to shine zai baka damar kaga Allah ya baka gamdakatar ana fahimtar saƙon da kake so ka isar da shi. To waɗannan ilmummuka, 'yan uwa, idan muka buɗa su da kyau, to lalle za su taimaka mana. Na faɗi usulul fiqh, to in ban faɗe shi ba dai shine cikon su na abin nan ɗin. Ma'ana su ne za su taimaka wa bawa domin ya dinga fahimtar saƙon Alƙur'ani mai girma. Kaga nan an ce waccan aya ga abin da take nufi, waccan aya ga abin da take nufi. Rashin haka lalle zai ja bawa zuwa ga yana karanta Ƙur'anin amma ba zauƙi, ba tasirin a tattare da shi. Kamar yanzu idan muka ɗauki wasu ayoyi a cikin Suratul Zumar, idan da lokaci zai ba mu dama, mu yi ƙoƙari mu sanya waɗannan ɓangarorin ilimin muka, to zai nuna mana haƙiƙanin menene abin da Allah Maɗaukakin Sarki yake so a cikin Alƙur'ani mai girma. Ban sani ba ko lokaci zai ba mu dama akan wannan.
Ɗauki misali ɗaya.
To bari mu ɗauki misali ɗaya. Lokacin da muka karanto waccan aya, thumma awratna alkitaba alladhina istafaina. Wato dakta, idan za mu koma cikin Alƙur'ani, ba mujarradin karatunsa kaɗai ba, mu dinga duba can me yasa aka ce kaza, can me yasa aka ce kaza. Shi yasa su malaman suke da babi na ilmul munasabat, ma'ana munasabar aya da aya, munasabar sura da sura. Sukan ce idan zaka fahimci tadabburi da kyau, to lalle ka can ka san sibaq, siyaq da lihaq. Ma'ana menene ya gabata, menene ake tattauna a siyaqi na me zai zo kuma lahiki bayan wannan abin da ake. To wannan shine umda madara wajen fahimtar wannan ainihin wato kowace sura ko kuma kowace aya. To ba a wannan ba, shi abin da nake so mu buga misali da shi a yanzu, waccan ayoyin ko waɗancan ayoyin da Allah yake faɗi.
Innal ladhina yatluna kitaballahi wa aqamus salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan yarjuna tijaratan lan tabura. Harafin ra'un ne a ƙarshe. Liyuwaffiyahum ujurahum wa yazidahum min fadlihi innahu ghafurun shakur. Ra'un ce a ƙarshe. Wallazi auhayna ilayka alkitaba min alhaqqi musaddiqan huwa alhaqqu musaddiqan lima bayna yadayhi inna Allaha bi'ibadihi lakhabirun basir. Ra'un ce ita ma a ƙarshe. Thumma awratna alkitaba alladhina istafaina min ibadina faminhum zalimun li nafsi wa minhum muqtasidun wa minhum sabiqun bil khairati bi idhnillah dhalika huwa alfadlul kabir. Ra'un ce. Sannan ya ce jannatu adinin yadkhulunaha yuhallawna fiha min asawira min dhahabin wa lu'lu'a wa libasuhum fiha harir wa qa harir ra'un wa qalu alhamdulillahi alladhi adhhaba 'anna alhazan inna rabbana laghafurun shakur ra'un. Alladhi ahallana dara almuqamati min fadli la yamassuna fiha nasabun wa la yamassuna fiha lughub ba'un. Sai kuma aka ci gaba, wallazina kafaru lahum naru jahannam la yuqda alaihim fayamutu wa la yukhaffafu anhum min adhabiha kadhalika najzi kulla kafur. Aka ci gaba da ra'un. Wa hum yastariquna fiha rabbana akhrijna na'mal salihan ghayra alladhi kunna na'mal aw lam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar wa ja'akum an-nadhir fadhuqu fama lidh-dhalimin min nasir ra'un. Inna Allaha alimu ghaibi samawati wal ard innahu alimun bi dhati sudur ra'un. To anan dakta, idan muka duba an yi muƙabala, an faɗo wasu masu girman daraja waɗanda aka ba su alƙur'ani mai girma. Lokacin da aka gama bayanin su, lokacin ƙarshen ƙarshen duk kalmar da ta zo a ƙarshen su ra'un ake magana. Yayin da aka kulla babin su sai aka kawo ba'un. Yayin da za a ci gaba da bayani waɗanda suka kishiyance su ‘yan wuta, sai aka ci gaba da wannan ra'un ɗin. To wai mai bambancin ra'un ɗin nan guda biyu da sanya ba'un ɗin nan a tsakiya shine tadabburin fa. Wani Allah zai masa fatahi ya gano hikimar can an ce kaza, nan kuma ba a ce kaza ba. Ba wai an ce annabi ya faɗi haka bane, amma wasu ilimin muka aka bi, watakila kaga Allah ya datar da bawa a irin istinbati dai a cikin waɗannan ayoyin. Sai malamai suke cewa wannan ra'un ɗin ta ƙarshen waɗanda suke ahlul Qur'an, wannan ana nufin rahamar Allah maɗaukakin sarki, ra'un ce ta rahmatullahi subhanahu wa ta'ala. Lokacin da kuma su waɗancan 'yan wuta, ra'un ɗin nan ra'un ce ta gidan wuta, saboda a cikin annaru lafazin ra'un ita ce a ƙarshe. To su kuma in kana so ka nema wa muminai rahama, menene kalmar farko a rahama? Ra'un ce. Mafi farkon abin da Allah zai fara fuskantar su da su ita ce rahama. To sai aka kawo musu kalmar su rahama ta farko ita ta zama a ƙarshen kowace aya. Su kuma ƙarshen su wanda babu fita a ciki kafirai, aka kawo musu ta annaru ra'un ɗin ƙarshe. To abu guda ɗaya, to ba'un ɗin da ta zo a tsakankani don a nuna maka babu rahmatin tahat wa babun nari satabta. To shine suka ce aka kawo wannan ba'un ɗin tsakanin babun rahmati da kuma babun. To wannan dukkanin wasu asraru ne da malamai suke ƙoƙarin zurfafa tunani a gano me yasa can, me yasa can, subhanahu wa ta'ala. To abubuwan suna da yawa.
Masha Allah. Gaskiya ne Sheikh, irin wannan ma'anonin subhanallah idan mutum na karanta Alƙur'ani za ga suna yawan fitowa.
Kwarai da gaske.
Yanzu kamar misalin da aka ce ana magana akan kafirai, Allah ce fa kharra alaihim as-saqfu min fawqihim. Wanda yake cewa to ai asali saqf a sama yake, me yasa aka ce min fawqihim? Kamar hashu ne, kamar ba amfanin wannan kalmar. Malamai suka ce ai lokacin da saqf din ya faɗo da ba sa wajen, to za a ce ba za a faɗi wannan kalmar ba, amma saboda a tabbatar maka cewa saqf din ya faɗo musu a kansu,
suna nan, aka ce min fawqihim, la ilaha.
So kaga ba wata kalma kamar da ka bayani, ba wata kalma za ganta a ce ko ba wajenta ba ko an ƙara ta ko
sosai kuwa da suke magana akan huruf za'ida ba ko makamancin haka, ƙwarai da gaske.
Mumtaz, mumtaz, na'am Sheikh.
Masha Allah.
Na'am Sheikh, kamar yadda muka yi bayani a farkon shirin, muna so mu shiga cikin Alƙur'ani Allah subhanahu wataala mu zaƙulo irin waɗannan ayoyi, waɗansu ma'anoni, waɗansu ayoyi da suka maka tasiri a cikin karatuka da ake yi tadabburin Alƙur'ani mai girma wajen gabatar da tafsiri. Waɗansu ayoyi wanda idan mutum ya zo ko nazarin su yake yi, dole sai ya tsaya ya tintintini akan waɗannan ayoyi, ya yi nazari sosai wanda sun girgiza ainihin a zuciyarsa. Da wace aya za mu fara, Sheikh?
To ayoyin suna da yawa saboda shi Alƙur'ani babban kundi ne. Kusan babuka kala-kala ne. Ni idan zan ɗauki abin shakhsiyan ta ɓangare na, Zan iya raba abubuwan kamar haka. Akwai ta ɓangaren abin da ya shafi arraja, ma'ana kwaɗayi da fata na rahama ta Ubangiji Subhanahu wata'ala. Akwai babin wasu ayoyi da kai tsaye su ne nake gani a koda yaushe. Kuma a koda yaushe ina fifita babin raja akan babi na uquba. Allah ya ba mu rahama gaba ɗaya. Akwai kuma babi na azaba ɗin. To akwai wasu ayoyin da kai tsaye sukan zo mini wajen firgici da tsoratar da ni. Akwai kuma babi na motsa zuciya da ta koma ga Allah Maɗaukakin sarki. To wannan ina ga bari mu fara da ita, wanda ba ni kaɗai ba, dukkanin wani mumini ya kamata a ce wannan aya ta zamo gaba gare shi a koda yaushe. Aya ta 17 cikin Suratul Hadid, dakta. Ubangiji da yake faɗin alam ya'ni lil ladina amanu an takhsha'a qulubuhum li dhikrillah wa ma nazala min al-haqq wa la yakunu kal ladina utul kitaba min qablu fa tala alaihimul amadu fa qasat qulubuhum wa kathirun minhum fasiqun. Wannan aya a duk lokacin da na zo Suratul Hadid tana tsayar da ni ƙwarai da gaske. Musamman idan ka bibiyi waɗancan muƙaddima ɗin da na faɗa waɗanda su taimaka wajen sanin tafsirin ko in ce tadabburin ayoyi. Mu ɗauki ɗaya daga ciki, shine sababin saukar wannan aya. Malamai sun tattauna a kai, amma mu ɗauki misali ɗaya da Imamul Baghawi ya kawo. Imamul Baghawi cikin Ma'alimut Tanzil ya kawo daga Imamul Kalbi, ya karɓo magana da cewa wannan sababinta wasu suna ganin ya sauka ne akan kafirai, a munafikai, a shekara ta biyu bayan, a shekara ta farko bayan hijira, gabanin aji yaƙin Badar. Su munafikai sai suka zo gurin ainihin wato suka zo gurin sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam Salman al-Farisi, in ban kuskure, na'am, Salman al-Farisi. Sai suka ce ka gaya mana wata kissa daga cikin Attaura, tunda shi yana da ma'luma sabiqa daga cikin ilmin Taura. Ka gaya mana wata kissa saboda akwai kissosi na ban mamaki a cikin Attaura. To lokacin da ya zo faɗin haka baya gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, to amma sai aya ta sauka ta cikin Alqur'ani, cikin aya ta 3 cikin Yusufa: nahnu naqussu alayka ahsana alqasas bima awhayna ilayka hadha alquran wa in kunta min qablihi lamina alghafilin. Me yake nuna mana? Dukkan wata kissa ya kai Salman al-Farisi da zaka basu da ta zo a cikin Attaura, to nahnu naqussu alayka ahsana alqasasi, mu ne muke labarta maka mafi kyawun kissosi a cikin Alkur'ani kenan. Ma'ana duk abin da zaka basu, abin da yake na Alkur'ani ya fi gaba ɗaya. Don haka Yusufa ta zo gabaki ɗaya. Sannan wannan bayan ta kau, bayan na suka ƙara dawa suka same shi, munafikan kenan, suka ce ka ƙara labarta mana wani abu na kissa daga cikin Alkur'ani mai girma. Don haka sai wata aya ta ƙara sauka cikin Suratul Zumar: Allahu nazzala ahsanal hadith kitaban mutashabihan mathaniya taqsha'irru minhu juludul ladina yakhshawna rabbahum thumma talinu juluduhum wa qulubuhum ila dhikrillah. To kaga wannan aya Allah ya ce shi ya saukar da nazzala ahsanal hadithi kitaban, mafi gaskiyar, mafi kyawun zance, kitaban mutashabihan, ma'ana littafi ne mai kamanceceniya da juna, mathaniya, wanda ake maimaita shi. Ma'ana Alƙur'ani sashensa yana kamanceceniya da sashe. Shi yasa malamai suke cewa Alƙur'an mutashabihun kullu, sannan wani sashensa kuma mutashabi ne, kamar yadda yake muhkamun kullu, wani sashensa ma muhkam ne. A wannan babi malamai suke tattaunawa. To don haka sai ya gaya musu mafi kyawun zance shine Alƙur'ani mai girma. To sai suka ja baya. A karo na uku sai suka zo suka ƙara disan irin abin da suka nema: hadithna an qissatin fi taura wanda fiha al-ajaib. Dan haka sai Allah madaukakin sarki ya kawo aya ta 17 cikin wannan hadith ɗin nan: alam ya'ni lil ladina amanu ay anal awan, ma'ana ashe wai lokaci bai ga waɗanda suke muminai ba, an takhsha qulubuhum li dhikrillah, a ce zukatansu su raurawa, su tsorata, su dinga jin girma na Allah maɗaukakin sarki, li dhikrillah, dangane da ambato na Allah wanda shine Alqur'ani, wa ma nazzala min alhaqi, ko wa ma nazzala min alhaqi, qira'o'i ne guda biyu, da kuma abin da aka saukar na gaskiya daga Alqur'ani. Wala yakunu kallazina utul kitaba min qablu, kuma kada su kasance kamar waɗanda suke Yahudu da Nasara gabaninsu, fatala alaihimul amadu, ta yanda zamani ya nisanta gare su, nisantar zamaninsu da annabawa, babu wahayi, babu abin karatu, faqasat qulubuhum, sai zukatansu suka ƙeƙashe, wa kathirun minhum fasiqun, da yawan su fasikai ne. A nan dakta akwai ababen tsayuwa sosai a wannan aya. Bari mu fara da wannan sababin saukar ta kenan. Akwai babban sufi Amma a sufi sunni na sunna da izinin Allah, Fudail ibn Iyad ya kasance da qati'an li tariq, ma'ana dan fashi kenan ko barawan hanya. Amma lokacin da Allah ya so shi da shiriya, wannan zai nuna maka tasirin Qur'ani a zukatan mutane su daina abin da suke yi. Lokacin da ya zo zai haura wata katanga, wasu ma malamai suka ce har ya haura, to sai ya ji ana karanta wannan ayar, alam ya'ni lil ladina amanu, ashe lokaci bai baga waɗanda suka yi imani, ai anal awan, ma'ana lokaci yayi. Dan haka wannan aya ta yi tasirin da ta sa ya bar dukkanin abin da yake na fashi, na sata, ya koma yana daga cikin waliyan Allah da izinin Allah, ma'ana sufi na sunna, wanda shine Fudail ibn Iyad. Tasirin jin saƙon Alƙur'ani, shi ya fahimci mai ayar, yayi tadabburi, ya gane ina aka dosa, don haka ya ce anal awan, lokaci yayi. Don haka ya daina wannan duk abin da yake. Don haka ya kai mai saurare, babban saƙon Ƙur'ani, ka ji ka daina kawai. Za ka ji baka daina ba, wannan fa za ku yi hannun riga ne da Ƙur'ani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu wannan tasirin, amma na san lokaci ba zai bamu mu kawo a yanzu ba, mu tsaya akan wannan ayar ta alam ya'ni lil ladina amanu. Dan haka duk lokacin da ka ji kana karanta Alƙur'ani mai girma, baya harraka ka, baya canza ka. Shi Ƙur'ani yuharriku sakinan, yana harraka wanda yake sakini, kuma yusakkinu wanda yake muharriki ne, yana daidaita kwakwalwar mutum.
Subhanallah.
Kamar idan
Samar da natsuwa.
Ya samar da nutsuwa. Idan ka ga mutum zaka gan shi dhillur razanati qanqala wa qari'uhu al-mardi qarra mithaluhu kaliturjih alayhi murihan wa mukila huwa al-murtada amman idha kana ummatan wa yammamahu dhillur razanati qanqala huwa al-hurru in kana al-hariyya hawariya lahu bi taharrihi ila an tanabbala wa inna kitaballahi awthaqu shafi'in wa agna ghana'in wahiban mutafaddila. Sai Qur'ani, kaga mutum da Qur'ani yana ifface ifface, ba Qur'ani bane na sunna. Kaga mutum da Qur'ani amma yana tsafi, ba Qur'ani bane na sunna. Zaka ga mutum a nitse, cikin kyawun kamala, cikin kyawun hai'a, kamar yadda za mu ji yanayin masu tadabburin Qur'ani, Qur'anin zai zo gare su da izinin Allah.
Subhanallah.
Na'am.
Shek, cikin kasan da ka bamu, alam ya'ni alladhina amanu an takhsha qulubuhum li dhikrillah. So da yawa nakan yawaita iya wannan tambayan a cikin wannan zaman. Wani lokaci aya za ta zo, sai mutum ya ji kaman saƙon Yanzu ayan ne, kamar yanzu ayan ta sauka kuma da shi ake yi.
da shi ake.
Kusan irin tadabburin ta'affurin da ya samu kenan. Ana faɗan alami ya ce ana ɗan.
Ban yanke ka ba, dakta, kada abin ya yanzu abin ya halalto mini. Muna karatun qira'at a gaban malamin Sheikh Said Harun a Masjid Imadur Rahma a nan Ataba. Wato lokacin sai aka zo ana wata daura ta Jazariya in ban manta ba, an cika a gurin ɗalibai. To sai yana so ya yanayin yadda mecece kalkala kubra da sugura. To wani wato duk abin da ya rakaɓi Ƙur'ani, malam, sai kaga tasirin nan, kuma Allah zai maka buɗi da fatahi da haske duniya da lahira. Wani bawan Allah kawai ya shigo, ya gama sallah, zai fita kenan, sai aka samu irin musadafa ɗin shi kuma sheik sai yake cewa, ka san akwai wani ƙari'i na takwas wanda shine Yaqub al-Hadrami al-Basri, yana da Rauh, yana da Ruwais. To shi Rauh ɗin ana faɗin sunan da Rauh bi fathin ra ko kuma Ruh bi dhammin ra. To galibi shi shek yana faɗin sa da Ruh. To ita kuma Ruh me take nufi? Mutum ya fita a abin a yaren amiyar Masar ko. To shi kuma lokacin da ya zo irin ya gama ta abin da zai yi, kawai sai yake so ya ce wanda ya karanta wannan aya shine Ruh. Kawai sai shigo mutumin nan, izza ya shekh.
Kamar ana kore shi.
Me yasa zan fita da kaza da to kaga irin wannan, wato wani abu ne da ya zo a bisa, ina so na nuna mana Qur'ani yakan samu ire-iren waɗannan, wato ka ji kamar da kai ake lokaci guda, amma kuma shi tuntuna an riga an faɗi wannan da waɗanda ake kai ma ɗin a yau zaka shiga al'ibratu bi umumin lafzi la bi khususi sabab. To wannan malam i'jaz ne, ma'ana wato abin na miracle ne da Alƙur'ani ya zo da shi wanda ba za ka taɓa samunsa a cikin wani littafi ba. Ya gagari 'yan baya, ya gagari 'yan yau, kuma wallahi zai gagari 'yan gaba ila an yaritha Allahu al-arda wa man alaiha. Dan haka ayoyi da dama za su zo sai ka ji kamar yau ayoyin suke magana akai. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam su ne mahaddatan farko. Kana neman sanin Qur'ani, ai ka gabatar da su Abubakar, su Umar, su Usman, su kaza da abin nan. To amma lokacin Gabaki ɗaya da yawansu sai suka manta da ayar da take cewa innaka mayyitun wa innahum mayyitun, saboda suna ganin sun sakankance da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai mutu ba, ba zai ba su ba, zai abin nan. Kusan ka ce abin sun abin nan sun manta da shi. Daga cikinsu har da Umar. Umar ya zara wuka, takobi, ya ce dukkanin wanda ma ya ce Annabi ya rasu sai ya soke wuyansa. Ya salam. To lokacin sai Qur'ani ya yi tasiri gare shi ta yanda Abubakar radiyallahu ta'ala anhu ya karanto wannan aya cikin Ali Imran: wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutila qalabtum ala a'qabikum wa man yanqalib ala aqibihi falan yadurra Allah shay'a wa sayajzi Allahu shakirin. Malam Umar ya ce sai ya ji kamar yau ayan nan take sauka. Ba bai santa ba ne, tasirin Qur'anin yadda ya ji a jikinsa. Don haka Allah ya ce fa dhakkir bil Qur'ani man yakhafu wa'id. Babban abin da ake wa'azi da shi, malam, Alqur'ani. Nakan yi mamaki ka ga wani bai damu da tafsirin Alqur'ani ba ko bai damu da buɗe karatun Alqur'ani ba. Dukkanin wanda bai damu da tadabburi da jin Alqur'ani ba, amiyat uyunun lam taktahil bil Qur'ani, wa summat adhanun lam tushannab bil Qur'ani, wa huddimat buyutun lam tudawwi bil Qur'ani, wa muhiqat ummatun lam tatahakam ila al Qur'ani, wa hanat ummatun lam ta'mal bil Qur'ani. Dukkanin al'ummar da ba ta karatun Alqur'ani ta tadabburinsa, to mutumin da baya yi, to idansa makahon ido ne, ko da ya fi kowa gani tangarara. Duk kunnen da baya sauraron saƙon Alqur'ani, wannan ido ne wani kunne ne wanda yake kurman kunne. Haka duk gidan da ba sa karanta Alkur'ani, wannan gida ne rugudajjen gida, ko da ya kai kowane gida ginuwa. Haka al'ummar da ba ta karanta Alkur'ani al'umma ce wacce take asararriyar al'umma, kuma za a yi galaba a kanta. Wahanat ummatun lam ta'mal bil Qur'ani, kuma mai rauni ce matuƙar ba ta aiki da Alqur'ani, dakta.
Sheikh, muna godiya. Ana kuma wace lokacin shirya zo ƙarshe.
Allah ya baraka fikum.
Za mu dasa aya nan sai Allah ya kai mu gaba insha Allah Sai mu tattauna akan waɗansu ayoyi da suke muku tasiri.
To Allah ya nuna mana. Na'am.
Mu ji kuma fuskokin da suka muku wannan tasiri.
Insha Allah.
Muna godiya, Sheikh. Masu kallon mu kuma muna muku godiya kasancewa ku tare da mu a cikin wannan shirin da sauran shirye-shiryen da muke gabatarwa a wannan tasha tamu mai albarka. A madadin malamin mu Sheikh Abu Haitham da abokan aiki suka gabatar da shirin, nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Africa TV 3 da Salam Africa Radio. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi.